Alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ta za mu karanta muku littafin A Yini Ɗaya wanda Princess Amra ta rubuta. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da alayensa. Kamar yadda muka fara karanta wannan littafi, muna fatan mu kai shi har ƙarshen sa cikin aminci da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Muna fatan abin da muke son isarwa ga isa ya isa ga ɗaukacin al'ummar musulmai har ma da wanda ba musulmai ba. Wannan labarin ƙirƙirarre ne kuma sannan ƙagagge ne. Mun yi shi ne akan illar zuwa fati da duk wurin da addinin Musulunci ya yi hani da shi. Ba mun yi shi ne don cin zarafin wani ko wata ba, mun yi ne domin nuna illar abu. Shimfiɗa labari ne mai ƙunshe da wasu bayin Allah da suka mayar da zuwa fati tamkar ruwan shan su. Sukan fita a kowane lokaci ba tare da sanin iyayensu ba, sai dai kuma daga baya za su haɗu da rikicin rayuwa su yi da na sani a lokacin da ba shi da amfani. Allah ya shirya da mu bisa hanya madaidaiciya, Allah kuma ya ba mu ikon ɗaukar abin da za mu karanta a ciki. But idan kin san kina da tsoro, kar ki karanta, ko kuma in ce kada ki saurara. Idan kuma ke jaruma ce kamar ni, ka zo mu je. Ƙarfe 8 daidai na safe, kwance take kan lallausan gadonta na royal bed, wayarta na jikin caji amma still tana latsarta. Zumbur ta miƙe cike da murna tana faɗin, "Yes, I'm glad to have that." Komawa ta yi ta kwanta ta ci gaba da chatting ɗinta. Wani kyakkyawan yaro ne ya shigo ɗakin cikin shagwaɓa ya ce, "Yaya Afnan, mommy is calling you." Cikin haushi ta ce, "I'm coming." Boo Yaya Afnan. The mommy side katse yaron ta yi, "Afan, tell her that I'm coming now." Tafiya yayi yana waigenta waigen ko ta taho, har ya bar ɗakin bata tafi ba. Aikin chatting kawai take jin shiru Afnan bata zo ba yasa Momi sake tura Afnan. A bakin ƙofa suka haɗu ta ce, "Sai ka tafi ai uban gulma, gani a hanya." Bakin shi ya zungure ya tafi, tana biye da shi a baya. "Afnan, wai ba za ki je Islamiyya ba ne? Tun ɗazu Afan ya shirya yana jiran ki amma kin ki fitowa." "Mummy, ban da lafiya fa," Afnan ta faɗa cikin shagwaɓa. "Me ya same ki?" "Mummy, MP ne fa." "Ayya, sorry, ki je ki kwanta ki huta. Hope kin sha magani." "Ya Mummy, na sha." "Okay, Allah ya baki lafiya. Afan, ka je ka cewa direba ya kai ka. Kawai ka cewa malamin su Afnan wai ba za ta samu zuwa ba, maybe da yamma idan ta samu sauƙi za ta zo." Kicin ya nufa ya ɗauko lunch box nashi ya nufi mota. Ɗakinta ta koma ta ci gaba da chatting ɗinta. A fili ta ce, "Kawai abi a damu mutum da yawaita da wata islamiyya da yamman ma baran je ba, fatin birthday ɗin Kerry zan je. Arewa Stars, kun ji ni shiru ko? Wallahi Mommy ne ta kira ni wai sai na tashi na tafi islamiyya." Ɗaya daga cikin members na group ɗin Arewa Stars ne ta ce, "Hu, to ya kika ce da ita?" Afnan ta mayar mata da, "Na ce mata MP pen ke damuna." Wani namiji ya turo da lol. Afnan, ba kya ji fa. Yanzu dai ku fidda mana colour da za mu saka anjima. Salli ta ce, "Ai an riga an fitar, ash, pink and black ne za a saka. Har na kira wanda zai mana decoration na sanar da shi colour ɗin." Haka dai suka ci gaba da hirarrakin su cike da nishaɗi da munanan ƙudurin abubuwan da za su aikata a wurin birthday party Kerry. Allah shi kyauta. A rikice ta fito daga ɗakinta dan duk a kayanta ba ta da colour ɗin da za su saka. "Afnan, lafiya?" Momi ta faɗa tana kallon ta. "Lafiya lau Momi, maganar practical material ɗin mu ne, malamin ya ce daga ranar Monday za a rufe sayarwa." "To Afnan, yau fa Saturday, kina tunanin idan kin je yau zaki samu ne? Kuma ma ai na ga duka fa jiya kika ce ya faɗa maku ku siya." "Momi, tun fa last week ya faɗa, ni ce dai ban sani ba sai jiya." "Okay, akwai kuɗi a hannunki ko sai na baki wasu?" "Momi, sai kin ƙaro min dan ban san ko nawa zan kashe ba, kar su yi min short." "Okay, ki buɗe side drawer ki ɗauki yanda zai ishe ki." Cikin murna ta nufi cikin Ta rufe ɗaki, kuɗi sosai ta ɗauka sannan ta fito. Zaki iya driving ko sai Abu ya dawo ya kai ki? Zan iya, Momi ta faɗa tare da ɗaukan key ta fita waje. A daidai parking space ɗin babban gidan ta je, wata beige cement color ta buɗe ta shiga. Bata zarce ko ina ba sai gidan su Fina. Bayan ta gaishe da maman Fina suka shiga ɗan ƙaramin ɗakin ta. Ina fatan kina sane da birthday party Kerry yau ne, kuma na san baki da colour ɗin kayan da za a saka, shine na zo ɗaukan ki mu je na siya miki. Ayya Afnan, ni kam yau baran je wannan party ba, wanda na je a baya ma ina roƙon Allah ya yafe min. Dan zunubi ne babba muke kwasarwa kanmu, kuma ga ƙarya da muke yi wa iyayenmu kawai dan mu je wani saɓon Allah. Gaskiya ki tafi kawai, bana so. Cikin takaici Afnan ta miƙe tsaye, har kika faɗa ko? Ai ko yanzun nan zan je na sanar da ummanki abubuwan da kika yi a baya, kuma wallahi har da ƙari zan miki. Na san dole za ta yarda. Maraicewa Fina ta yi don ta san halin ummanta. Ƙaramin aikinta ne ma ta hana ta zuwa har school ɗinta da ko ina ma sosai umman take tsaronta. Ganin Fina ta yi zurfi a tunani yasa Afnan ta fara cewa, sai ki san abin da zaki faɗa wa ummanki dan ki kare kanki. Cikin takaici Fina ta ce, ki haƙuri Afnan, kar ki faɗa mata, na yarda zan je. Murmushin mugunta Afnan ta ce, oya, let it go. Hijabinta har ƙasa ta sako. A ɗan madaidaicin falon su suka tarar da Umma. Umma, zan raka Afnan gidan su Maryam Khalil, amma ba za mu daɗe ba. Ok, a dawo lafiya, ki gaishe min da Hajiya Zainab, ki saurin dawowa. Ki tafi tafis ƙarfe 12. Insha Allah Mummy, barin daɗe ba. Daga nan kuma suka kama hanya AA Boutique don sayen ƙananan kayan da za su saka a wurin birthday party Kerry. Nan suka hau dudduba kalar kayan da za su saka. Afnan ce ta ci karo da wata haɗaɗɗiyar top going hot pink, sai touches ɗin black and kaɗan kaɗan baƙi. Baki ɗayan ƙirjin rigar a buɗe yake da wasu bujojin da aka ƙawata su da zanen manyan flowers. Bayan rigar ya fi gabanta tsawo da kaɗan, hannunta ma ɗaya dogo ɗaya gajere ne. Ga ta da shape sosai irin wadda take fidda zahirin Coca-Cola shape na mace. Ni kuwa na ce wannan kayan ta masu aure aure su same ta. Ai ranar babu oga ba zuwa office. Bayan ta tabbatar da rigar ta burge ta ne suka hau duba ma Peanut nata. Ni dai Afnan, please, bana son mai tallan jikin nan, a sabon min mai rufe tsiraici. Cikin fushi Afnan ta ce, wallahi duk wadda aka samu ita zaki ɗauka, kuma dole ki saka ta. Shiru Fina ta yi, ta ci gaba da bin bayan Afnan suna kewaye boutique ɗin. Da ƙyar suka samu wata gown ash da touches ɗin pink. Gown ce ta mutunci mai shape, za ta iya sauka har ƙasa, tana da turtleneck da dogon hannu sosai. Fina ta ji daɗin wannan rigar dan ta san za ta iya saka ta ba tare da ta ji komai ba. Set ɗin jewelry suka koma nan daga ƙaryar fashion, sarƙa ɗaya, sarƙa da ɗan kunne da abun hannu, komai na AA Boutique kyau gare shi. Na Afnan ta zaɓi wata siririyar chain mai kyau, Peanut ma irin shi ta zaɓa. Kuɗin suka biya sannan suka koma mota don nufar gida. Cike da damuwa Peanut ta kalli Afnan ta ce, yanzu Afnan, wace ƙarya zan ma Umma anjima idan zan fito? Oho miki, sai ki san abin da zaki faɗa mata. Ni dai ƙarfe 5 na yamma zan zo ɗaukar ki, ki tabbatar kin shirya, baby dad. Ki tabbatar kin shirya by then. Tun daga nan kuma suka yi shiru su duka har aka zo ƙofar gidan su Peanut. Afnan da kanta ta fitar ma da Peanut kayanta daga leda. Cikin in ina Peanut ta ce, Afnan, ki tafi da kayan nan, idan mun tafi can zan saka, dan yanzu Umma za ta iya cewa in bata ta gani, kuma na san halinta, za ta iya fahimtar wani abu. Bata ce mata komai ba sai jinjina kanta da ta yi. Daga nan ta ja motar ta sai gida. Ƙarfe 1 na yamma gidan su Ruki. Momi ta samu Momi ta samu fa, yau ma akwai wani casun. Wadda ta kira da Momi ta yi murmushi ta ce, ke dai Ruki ba kya gajiya da casu. Kullum baki nan baki can, duk inda ake wani biki ko fati kina can ko? Yau kuma wani casu ne ake yi? Momi, birthday party Keri ne fa za a yi. Kuma mu ne best friend nata, idan ba mu je ba waye zai je? Momi ta ce, eh kuma fa gaskiyar ki. To amma ki daure, to amma ki kura kwalliya, don na san yau akwai wankan gayu. So nake auta tafi kowa yin kyau a wurin ki, caji iPhone ɗinki sosai yanda zaki ɗauko pictures da yawa. Can na ji wata murya zazzaƙa daga bakin ƙofa tana faɗin, haba Momi, wai yaushe za ku tuba ga Allah ne? Ki daina ɗora Ruƙayya akan wannan munanan halayen. Ku ba kuma tsoron mutuwar ku, ko da yaushe fa mutuwa za ta iya riskar ku, dan ita ba ta alatin mutum kafin ta zo. Cikin takaici Momi ta ce, ke Rumaisa, wai ina ruwanki ne? Ni tunda na gane ke ba wayayya bace, kin ga ina saka ki a irin wannan harkokin ne? To wallahi kul ɗinki, kar ki kuma jefo mana wannan shegen bakin naki idan muna maganar mu. Rumaisa ta yi shiru, daga nan bata kuma faɗin komai ba, sai dai kuma har a ranta tana tur da Allah wajen halin mahaifiyarta da halin ƙanwarta Ruƙayya. Mahaifinsu yana kabari, amma su suna nan ba su yi mashi addu'a sai munanan ɗabi'u. Da wannan tunani ta shiga ɗakin ta cike da tsanar halayyarsu. Da tafiyar ta kuwa suka hau shewa da ƙarfi. Momi ta ce, ƙarfe nawa ne fatin? Ƙarfe 5 na yamma ne Momi, amma kuma na san ba lallai ne a fara sha lokacin ba, ana iya kai dare. A ina za ku yi? Momi, ni ma ban sani ba, suna so su yi surprising namu ne. Salli ce kawai ta san inda za a yi, an har za a yi, dan har ma ta tura wanda za a yi zai mana decoration, ina tunanin ma har an gama. To yayi daidai yata, ya maganar dressing fa? Pink, black and ash ne za a yi, kuma ina da su. Ai da ban da shi Momi, da tun ɗazu na miki magana. Ok, yayi daidai auta na. Allah ya kai mu anjima, sai ki tafi da motata dan bana so kowa ya kara ki a keke ki a tashi, dan kar a miki wulaƙanci. Tafi suka yi da junansu. Ruki ta ce, that's more my mommy, sai sa nake son ki always. Ko ba kya son ta ma, ai zaki ce kina son ta tunda tana son abin da kike so. Allah ya shirya, Allah ya mana da kyau. Ƙarfe 1:30 PM, gidan su LBY. Yayi Muktar, don Allah zaka bani aron motar ka anjima? Me za ka yi da ita? Yayin nashi ya faɗa yana latsar system nashi. Yayi, zan je wani wuri ne. Shi wurin baya da suna ne? Yana da suna yaya, ganin abokina zan je. Ganin abokinka kuma shine ba za ka iya ɗaukar mashin ɗinka ka je ba, dole sai a mota na. Yayin nasa ya faɗa a lokacin da ya dawo da kallon shi ga LBY. Yayi, wai me yasa kake min haka ne? Yaya yana da kuɗi, ina alfahari da haka, amma kuma baya kyautata min. Me yasa yaya ba za ka so a ga ƙaninka da manyan harkoki ba ne wai? Cikin mamaki Muktar ya kalli LBY ya ce, au ashe abun ma haka ne, to tunda haka ne ma ba zan bayar ba. Ka je ka nemi loudspeaker ka yi shela akan na kira na gyara maka mota, kuma bayan ina da motoci da yawa, sai in ga idan akwai wanda ya isa ya min wani abu. Tashi LBY yayi yana gunguni can ƙasa ƙasa. Me kake faɗi? Muktar ya faɗa a haka. Ba ban ce komai ba fa yaya, faɗa. Ban ce komai ba fa yaya. Ya ɗaura fuska yayi gaba. Ƙarfe 2:30 PM, gidan su Sharif da Sharifat. Sharifat ce kwance kan doguwar kujera, ta rasa abin da yake mata daɗi. Idan tunanin rashin kayan da za su saka wurin fatin Keri. Alamar tafiya ta ji, ta yi saurin duba ko waye. Ganin Sharif ne ya sa ta ajiye nauyin ajiyar zuciya tare da faɗin, Risha, dama ina jiran zuwanka. Menene? Ya faɗa yana kallon ta. Mu bar area nan dan kar mami ta ji mu. Barin falon suka yi suka koma can kusa da gate ɗin gidan. Risha dama.
In faɗa maka, wallahi ban da kayan sakawa anjima, na san kuma kai kana da su. Ya za a yi dan Allah? Dariya yayi sosai yana yi yana nuna ta da yatsa. Sai da yayi mai isar shi lokacin har Sharifat ta kule. To Rishat, ni yanzu me zan miki? Ki je ki aro kawai. Ƙara ɓata fuska ta ce, ai wallahi inda akwai inda zan yi aron da na yi, dan ba zan yarda kowa da anko ni ban da shi ba. Sharif ya ce, kar ki damu, zan nemo miki shi yanzu, amma fa ban iya zaɓe ba, za ki haƙuri da duk wanda na siyo miki. Kallon shi ta yi sosai ta ce, kai Risha, ka tafi da ni dan Allah. Zaro ido yayi ya ce, idan na fita da ke yanzu, an jima idan za mu fita, ƙaryar me zan ma mami? Ki dai ki haƙuri kawai, zan duba miki mai kyau, kuma koya take in dai kalar ta hau ai shikenan. Eh, haka ne kuma. Risha, Risha, please, dan Allah, ni dai mai kyau nake so. Da wannan maganar Sharif ya tafi, Sharifat kuma ta koma cikin gida. Haka dai gidajen Arewa Stars ɗin suka kasance, kowa ya nemi kalar kayan da za su zaɓa da suka zaɓa za su. Haka dai gidajen Arewa Stars ɗin suka kasance, kowa ya nemi kalar kayan da suka zaɓa sakawa a birthday party ɗin Kerry, ɗaya daga cikin members na Arewa Stars. Murna fal a zukatansu, sun ɗau dogon lokaci suna tsumayen wannan ranar, duk da yawan party da suke, amma na Kerry ya bambanta saboda asalinta ba tashin Najeriya ba ta America ta tashi. Ta san duk wani salo na wayewa da gayu, sannan kuma iyayenta ma suna bakin ƙoƙarin su ganin sun mata duk abin da take so. Yanzu ma haka buƙatar bata ƙasar, ta tafi Dubai inda za a ɗinka mata rigar da za ta saka yau wurin birthday party ta. Kuma a yanzu suke sa ran isowarta saboda gashi rana har ta yi. Ƙarfe 3:20 na yamma ya yi daidai da dirar jirgin su Kerry a babbar airport ɗin Aminu Kano da ke cikin jihar Kano. Cikin jikinta har rawa yake ta ga ta fito daga jirgin, don ba ta son tsawon lokacin, ba ta san tsawon lokacin da za su ɗauka a mota ba su isa Katsina ba, gashi kuma ba ta son African time a harkarta. Da sauri ta fito daga jirgi ta fara hange inda za ta ga dad nata. Da sa'a kuwa can ta hange shi sanye da suit black and white, yana kallon ta inda zai ga fitowarta yar tasa tilo. Da gudu ta iso gaban shi tare da hugging nashi sosai kamar mata da ta rungumi mijinta. "Welcome back, my daughter," daddy nata ya faɗa bayan ta sake shi yana mata murmushi. "Thank you, Dad, amma ya kamata mu yi sauri, Dad, kaga time is going, friend ɗina har sun fara shiri I now. Okay, let us go there, dear," ya faɗa suka kama hanyar fita. Gaban parking area na ga sun tafi wata haɗaɗɗiyar Corolla faratas. Tun daga nesa ya latsa remote, motar ta buɗe kanta. Gaban motar Kerry ta zauna. Bayan ta zauna ya rufe mata ƙofar, sannan shi ma ya shiga ya rufe tashi ƙofar da ƙarfi ya ja motar, jin autar shi ta ce su yi sauri su isa Katsina. "I miss you so much, my daddy. Tafiyar kwana 5 amma ji nake kamar na yi wani ban gan ku ba." Mu ma mun yi kewarki, my Kerry, musamman ma mom ɗinki, kamar za ta min kuka wai sai ta biki, sai da na ta bata haƙuri sannan ta haƙura. Dad, please ka ƙara gudun nan, bai fa ishe ni ba. Gudun ya ƙara sosai kamar mai shirin tashi sama, ba don komai ba sai don ya ga ya faranta ma Kerry rai. Lallai abin na yi. Ƙarfe 4:34 daidai na yamma. A wannan lokaci ne su Kerry suka isa garin Katsina. Sai a lokacin kuma ta kunna wayarta, nan ta ci karo da saƙonni sosai na Arewa Stars wanda suka neme ta a waya ba su same ta ba, suna son jin ko ta dawo don kar su ta wahalar shiri bayan kuma bata dawo ba. Da ta kunna ta shiga WhatsApp, Arewa Stars ta ci karo da shi a farko. Nan ta ci karo da conversation da yawa, duk suna magana ne akan jin ta shiru da aka yi, bai kuma sun gama plan ɗin komai da zai wakana a wurin. Guntun murmushi ta yi sannan ta rubuta, "Kar ku damu Arewa Stars, Allah ya min dawowa, ku ci gaba da shirin ku daga inda kuka tsaya. Birthday party na dole sai an yi shi, babu gudu ba ja da baya." Nan suka hau reply na daɗin da suka ji. Sauka ta yi ta ga daga group ɗinta, ta kira DJ Makeover akan tana son ganin ta a yanzu, sannan ta shiga wanka. Bata wani ɓata lokaci ba sai ga ta fito daga wankan. Trolley bag ɗin da ta dawo da shi ta buɗe, ta ciro wata riga shantalin uwar nan kai.
Ristis, Rabi'a ta faɗa a lokacin da ta kalli rigar. Ni kam uwar gayyar kasa faɗin komai nayi saboda tsantsar kyawunta. Doguwar riga ce irin mai bin jikin nan, an tsage gefe gefen ta, complete pink ce rigar armless. An ƙawata ta da wasu irin manyan stone masu walƙiya tamkar zinare. Wuyanta kuma V-neck ne inda aka zagaye shi da sirfani da stones a jiki. A daidai ƙirjin rigar kuma an yi wani rubutu da stone ɗin, an rubuta "am plus one", sannan aka zagaye rubutun da zanen flowers da ya ƙara ƙawata rubutun. Daga bayan rigar ta yi nan ma na ga an rubuta "It is scary", shi ma an ƙawata shi kamar yadda aka yi ma gaban rigar. Turƙa shi kawai na iya furtawa, ba komai na faɗa maku akan kyawun rigar ba. Idan na ce sai na zayyana muku yadda take duka to za a ci lokaci da yawa. Just close your ears ku hango yadda rigar take. Lol. Da gudu wata budurwa ta shigo wadda da ganinta an san 'yar aiki ce. Faɗi ƙasa ta faɗi ƙasa ta yi cike da girmamawa, kanta sunkuye alamar tana son yin magana, amma sai an bata izini sannan za ta yi. "Go and carry," ta faɗa cike da raini. "Ba you have a visitor, let her in," ta faɗa a taƙaice. Kamar yadda ta shigo ɗakin haka ta fita. Tsaki Kerry ta yi a bayyane wanda ya yi daidai da shigowar DJ. Har ƙasa DJ ta duka ta gaishe da Kerry. "Thank you," kawai ta faɗa tare da zama bakin gado. "Can I start?" Kerry ta tambaye ta cikin ladabi kamar tana magana da babarta. "Yes, you can. Ina son makeover na kirki wanda baki taɓa yi wa kowa ko mai kama da shi ba. Zan baki ₦50,000 idan kika min na kirki. Pink, ash and black ne za a haɗa." DJ lashe money. Tuni ta fara rawar jiki da fara'a, ta ji zancen kuɗi ta fara saka kayan dan kar a yi kuma wurin sakawa a bata wani abu. "Good idea," Kerry ta faɗa a tare da zura haɗaɗɗiyar rigar jikinta. Nan suka hau makeup ba ji ba gani. Abun ka ga mutum kyakkyawa dama babu kwalliyar ma ta yi yau, ina ga DJ makeover ta mata. Ƙarfe 4:45 na yamma, gidan su Afnan. Bayan ta gama kwalliyarta duka, ta saka kayanta, ta ɗaura after dress a kai, nan fa ta fara tunanin yadda za ta fita. Gashi kuma ta faɗa wa Mommy ba ta da lafiya ɗazu. Ɗaukar wayar da ta yi ta kira MD, bugu ɗaya kuwa ya ɗaga. "MD, ba kanta fa," ta faɗa bayan ta koma kan gadonta. "Me ya faru ne, 'yan mata? Na rasa kalar ƙaryar da zan yi in bar gida fa. Gashi na mommy ƙaryan ban da lafiya da safe don kar in je Islamiyya. Ka bani idea please." Shiru yayi na wani lokaci kafin ya ce, "To fa, bari zan kira ki yanzu." Tsinke wayar yayi ya fara tunanin kalar ƙaryar da Afnan za ta yi ma mominta. "Yes," ya faɗa lokacin da wani tunani ya zo masa. Kiran wayar ta yayi, ringing ɗaya ta ɗauka. "Biya," ta faɗa ruɗe. "Idan kin yi kwalliya ki goge ta. Idan kin yi kwalliya ki goge ta, ki nemi after dress ki ɗora hijabi a kan ta, ki ƙirƙiri kukan ƙarya sosai, ki ce baban su Isha ya mutu yanzu aka kira ki aka faɗa miki, shine kike so ki je. Idan ta yi insisting ɗin za ta bi ki jana'izar, sai ki san yadda za ki hana ta." Sosai ta ji daɗin wannan shawarar. Sai sa nake son ka MD, a duk Arewa Stars kafi kowa brain mai kyau. Daga nan ta tsinke wayar tana mai jin daɗin shawarar da MD ya bata. Ƙarfe 4:50 na yamma, gidan su Peanut. Umma ce zaune kan sallayar ta, tunda ta gama sallar la'asar take zaune tana ta lazumi. A hankali Peanut ta fito cike da tsoro. Ta duka har ƙasa ta kasa faɗin komai, jikinta sai rawa yake. Har a ranta ta yi nadamar shigar group ɗin Arewa Stars, sai dai kuma duk wanda ya shiga baya fita, kuma ta san haka. Tausayin ummanta take sosai yadda take ƙoƙarin tarbiyyar ta da ita ba dora ba dare ba rana. Ganin Peanut zaune kusa da ita kuma ta yi shiru ya sa ta ajiye tasbahar hannunta ta ce, "Safina, ya aka yi ne kin zo kin tasa ni a gaba kuma kin kasa faɗin komai?" Da ƙyar ta iya furta, "Umma, ɗazun bayan tafiyar Afnan ta koma gida ne ta kira ni, wai an kwantar da mominta a asibiti, ba ta da lafiya sosai, don aiki ma za a mata gobe, shine nake son na je ganin ta." A sha kuwa abu ya bai yi daɗi ba, ya kamata kam ki hanzarta ki gano ta, ki gaishe min da ita sosai. Ta ciro 300 daga cikin jakarta ta miƙa ma Peanut ta ce, Ki sai mata kayan marmari da wannan, ki kai mata wannan 200 kuma sai ki hau napep da shi. Ta sake miƙa mata wasu kuɗin. Wasu irin hawaye suka fara ma Peanut ambaliya sosai, ta ƙara jin tausayin mahaifiyar tata. Me yasa ta zaɓi wannan rayuwar fiye da farin cikin ummanta? Tunanin da take kenan a ranta. To ki daina kukan mana Peanut, insha Allahu za ta samu lafiya. Ki tafi ki kula da kanki, ki ji tsoron Allah kuma. A duk lokacin da